Ɗariƙar Tijjaniya kam, Shehu Tijjani sharifi ne, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ban mamaki a ƙasar yamma aka haife shi, wajen Algeria. Abin da ya faru kuwa, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umaru da Usmanu, to rigingimu sun faru, aka samu ƴan tawaye suka kashe Sayyidina Usmanu. A zamanin Sayyidina Ali yana nan, sai Sayyidina Ali ya yi yadda zai kuɓutar da Sayyidina Usmanu a raba shi da wannan, bai yi ba. Masu ƴan tawaye ni cikin ƙasa da na waje sun zo sun taru za su kashe Sayyidina Usman, sun haka suka hana kai masa ruwa ma gida. Sayyidina Ali ya ba da ƴaƴan su kai masa ruwa, sai aka kubar da ruwan aka zubar. Da ƙarshe ma dai sai suka shiga gidansa suka yanka shi. To daga da haka haka, idan Sayyidina Usman baya nan, sai an nemo kenan magaji, kamar yadda Usman shi ya Sayyidina Usman ya gaji Umaru ne, Umaru ya gaji Abubakar. Da aka kawo Sayyidina Ali, shine ya saura cikin manya. Sai mutanen shi suka ce ba za su sallaba wa Aliyu ba, ai da hannunsa aka kashe Usmanu, tunda yana nan aka kashe Usmanu. Shi ko ya matuƙa ƙoƙari, bai iya ba shi ɗaya. To suka ware suka ce su ba su sallama masa ba. Sai Sayyidina Ali ya ce to kowa tunda bai kama waɗanda suka yanka Usmanu ba, ya yaushe na zama gwamnati har in kama in yi bincike in samu wanda suka yi banna? Ku zo mu haɗa kai tukuna mu tabbatar da gwamnati, sannan mu yi bincike mu ga abin da za su su ne ba su yarda ba. To Muawiya ya ta jayayya da Sayyidina Ali har lokacin da su Banu Umayya kenan. A lokacin da abin ya zafi aka ji kai ƙasar nan ba za ta zauna lafiya ba sai an sa waɗansu masu kashe mutane sun kashe waɗansu uku, mutum uku. A kashe Sayyidina Ali, a kashe Mu'awiya, a kashe Amru As. To inda aka rashin sa'a, masu kashe Aliyu sun samu nasara sun kashe shi, su Abu Ruza ta kenan. Amma wanda za su kashe Mu'awiya ba su samu ba, wanda za su kashe Amru As din ba su samu ba. To haka dai sai karansa ya gaje shi bayan haka, shi dan sai na Ali din Hassan. Hassan din kuma su wayannan makiyan su ne suka ba matar Husaini dafi ta shayar da matar Hassan, ta shayar da shi dafi, in ya mutu mutanen gwamnati za ta aure ta, shugaban gwamnati zai aure ta. Aka yi kuwa aka wayo Jadatu kuɗi, matar sai na Hassan, ta ba Hassan abin nan sai ya sha guba, sai ya sha sai ya rasu. Haka yana cewa na san wanda suka yi wannan aiki, amma ba zan yi magana ba don karanta da fitina. Da haka da ya rasu sai shi shugaban gwamnati ya ce to na cika maka alkawarinka, ni ma sai ka cika min alkawarina. Dawa ba an ce in ya mutu shugaban gwamnati ya aure ta ba? Sai a in cika miki alkawari, wato aure ke kika kashe jikan annabi duniya, balle jikan wani, ni ba zan aure ki ba. Rikici da aka yi ta yi su wannan sai da suka wata 1000 suna riƙe da mulki, su Banu Umayyata suna mulki. A lokacin da suke mulki, kowaye kai in ba ka zagi sai na Ali da ƴaƴansa ba, to ba za ka samu daraja ba. Sai ko liman ya yi halar juma'a ya hau ya yi huɗu ba, sai ya zagi sai na Ali da ƴaƴansa, mutanen da Allah ya girmama su ya ba su daraja, amma suka zaɓi son duniya, suke fada akan duniya kaza kaza kaza. To har aka yi wata 1000 sai Allah ya kawo Umar bin Abdul Aziz. To da ya je aka zaɓe shi, ya je ya huɗu ban juma'a har ya ƙare bai faɗi sunan sai na Ali ba, balle ya zagi. Sai suka ce wannan ba zai komai ba, bai zagi miyagu ba, kayo sai na Ali da yayan su ne miyagu, tun da gwamnati ba ta son su. Aka je aka zami yau kai mana wata irin sallar da mu gane ta ba, sallah ai ta bidiya ce wannan, tun da ba zagi sai na Ali ba zagi ƴaƴansa. Ta ce mutane ne wanda muka yi zamani daban da su, sun yi zamanin su, mun yi zamanin mu, ba mu haɗa zamani da su balle mu jika takuban mu da masu mu a cikin jinin su ba. Mu kuma za mu zo daga baya mu tsoma harsunan mu a cikin jinin su ba. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tus'aluna amma kanu ya'malun. Ja wannan ba zai yi ba. Kaɗan ne ma sai suka bashi abin da sai ya mutu, shi Umar bin Aziz din. Haka dai aka yi ta yi. Da lokacin in za a zaɓi shugaba ko sarki, zaɓe ake yi. To ga jikan annabi, ga jikan wani, kai musulmi ba za ka zaɓa? To baka gan shi ba ma, yana tsare kurkuku. In jika ne to ɓoye shi ake, ba za a gan shi ba balle ya zaɓe shi.
Da aka yi kusan wata 1000 din, sai Banu Umayyata din, sai waɗansu daga a cikin Banu Hashim sai suka samu ƙarfi, sai suka nemi juyin mulki Banu Umayyata. Da suka yi juyin mulki suka yi nasara, sai jikokin manzo Allah sai alhamdulillah, alhamdulillah, dukan lamari ya dawo gidanmu, kan huta da sharri waɗannan, lamari ya dawo gidanmu. Wato banu wayancan Banu Umayyata mutanen Abshamawa ne, Banu Abshamsin ne, su kuma annabi da jama'ansa su Banu Hashim ne. To wanda suka ƙwace mulkin Banu Hashim din ne. To har yanzu dai ga jikan annabi, ga jikan Abbas, wa za ka zaba? Eh, to ba za a gan shi ba. Ya kai da musu bala'i fiye da na farko. Sai aka ba samu aihuwan Muhammadu Muhammad Nafsu Zakiya dan Abdullahi Kamil. Da aka haife suka ce ai yanzu kam Allah ya kawo mana Mahadin da annabi ke wara. Ya ce ma dama Mahadi jikan annabi ne dan Fadimatu, sunansa ba sunan baban annabi sallallahu alaihi wasallam, sunansa ba sunan kai ɗin nan Abdullahi, kai ne Mahadi, ka tsaya ka yi ɗamara ka kwatan mana haƙƙin mu hannu waɗannan azzalumai. Shi kenan sai suka tashi da ƙarfi suka kori gwamnan Madina. To gwamnati tana Bagdad ne. Da Yahudiya da Mansur ce na ji labarin kun yi tawaye har kun kori gwamna na kun da naku, to za mu yi kuma maganin tawaye. Shi kenan ya rubuta takarda yana ce inna ma jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu har zuwa ƙarshe. Sai ya ce shi ainihin shi Muhammadu Saki ya rubuta tasu shi ma ce ai wannan haƙƙi namu ne da fir'aunanci suka ƙwace haƙƙi nan kuka danne mu, inna fir'auna da fi zarda jala ala shi ya ne sarrafa har zuwa ƙarshe. Aka yi ta cacar baki, wanda su rubuto, wanda su rubuto, tun daga watan Rajab har Sha'ban. To a Ramadan sai abin ya zama yaƙi. Daga da ya zama yaƙi an kakkashe jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka saura wasu suka yi wajen India, wasu suka yi wajen Yaman, wasu suka yi wajen Masar. To wanda suka rubuta Masar din su ne suka zama sun yi Algeria, suka zaɓi suka haifi sai na Shehu Ahmad Tijani radiyallahu anhu. Bayan fitarsu daga Madina da shekara 1005 aka haifi Shehu Tijani radiyallahu anhu. To abin da yasa yaƙi ne da kakkashewa shi yasa aka haifi jikan manzo Allah, amma a ƙasar Yamma ba a Madina ba ko Makka. To dariƙar Tijaniya, wato sha'anin Allah ya ajiye bayinsa hawa-hawa. Akwai waɗanda yake kiransu muƙarrabin, masu kusa da shi, kuma yana tare da kowa, kuma yana ma kuntum duk inda kai Allah ce na tare da kai, amma ce akwai mutanensa muƙarrabin wanda ya kusatar da su, su ne annabawa da mala'iku. To annabawa akwai lokacin karewansu, lokacin da aka aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabawa sun kare ke, an gama da annabawa. Sai wanda za su gaje su ɗauki nauyin da suka bari, su ne ake kiransu waliyai. Su waliyai kamar yadda annabawa suka fi junansu, waliyan ma sun fi junansu. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'din wa laqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'din, mutane kuma wanda faddala ba'dakum ala ba'din fil rizq. To kowane waliyi in mai dariƙa ne to ya gaji wani annabi ne mai shari'a. Shehu Tijjani ya gaji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda haka sha'anin ya bunƙasa ya wuce na waliyai, tun da shi waliyai magadan annabawa ne 310. Shi kuma Shehu Tijjani magajin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda aka tara masa kuma aka ce fa bi hudahu muqtadi. Annaba da lissa maka ɗin nan, to ma da ɗin nan mun baka shirye su suna hannunka. To sai bai da su igiya ɗaya, igiya ɗaya da isa ka barwa waliye, waliye kuma Shehu Tijjani ya karɓa, yako da ya karɓa aka kulle ya kwance, sai 313 suka sake fitowa aka raba waliye. To abin da ake riƙa Tijjani dai wanda na fi kowa na fi sanin ta kan kowace, abin da ake yi istighfari ne da salatin annabi da la ilaha illallah. Istighfari maganin zunubai, maganin gyaran zuciya, maganin gyaran addini, maganin gyaran hali. Salatin annabi maganin kusata da annabi, in kai kusa da annabi to kai kusa da Allah kenan. Maganin la ilaha illallah kuma maganin mutuwa da imani ne, maganin mutum ya zama mai babbar rabo ne, tuna da ce wasu kullum ka sai la'allakum tuflihuna, in mutum yana yi zai zama mai babbar rabo a lahira. Yana amfanin dariƙa.